Bayan jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe, mutane sun ga canje-canje, musamman harkar wutar lantarki ɗinnan ta kan tituna da aka ga ta dawo, da wasu abubuwa da suka shafi asibitoci wanda a da ana ganin kamar an ci baya. Kana ganin wannan misali ne da irin abin da NNPP za ta yi in ta samu dama a ƙasa da wasu jihohin a nan gaba?
Ƙwarai da gaske. Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya irin ci gaban da aka samu daga 29 ga watan 5 zuwa yanzu a jihar Kano, mafiya yawan mutane ba ma za su gane ba, wataƙila sai an gaya musu, kuma abin za a faɗa ɗin takaitacce ne saboda ƙarancin lokaci. Yanzu shi kansa zaman lafiya, tsaro, in ka duba shi, ƙananan ƙananan abubuwa da mutane suka raina. Da mata nawa ne za su fito su zaga Kano su koma gida da jakarsu ko da wayarsu? Gida nawa ake tsallakawa a tafi a je a yi ta'asa, wanda in ba 'yan unguwar ba, ɗaya tsallaken titin ma ba a san ana yi ba. Mutane da yawa duk san wannan ba. Ita kanta harkar shara, yanzu inda ake ta aikin kwashe shara a cikin garin nan, sai kai mamaki. Yau jiya wani zo yake cewa da ni ga wata shara can a guri kaza, shekaran jiya ya bi ta gurin. Na buga wa shi manajin darakta na shara, ya ce to ai tun jiya muka kwashe ta. Saboda haka abubuwa da yawa da suke faruwa, harkar ruwan nan da ai babu shi, babu kusan ƙasa ma, ground water muke cewa, ruwan ƙarƙashin ƙasa, an ɗebe shi an kwashe shi, ya yi ƙasa ya tafi, da wahala ka fito da wata rijiya mara zurfi ka samu ruwa. Amma yanzu gashi nan ƙauyuka da garuruwa da unguwanni da sauransu. Aikin wuta da kafa yana da matuƙar muhimmanci. Da zan na fita na ga mutane duk inda titunan da wutan nan take, za a ga mutane suna ta walwala, suna jin daɗi, ana yin harkoki, masu sai da kaya suna sayarwa, masu yan sana'o'insu suna yi. Mutane sun samu farin ciki duk da irin halin da aka samu kai a wannan lokaci. Mutane sun samu nutsuwa daidai gwargwado, duk da mun san ana cikin wani mugun hali na tattalin arziki, kuma duka wannan abubuwa yana da alaƙa da rashin iyawa na shugabanci. Kuma kana neman misali, ka zo Kano, ko kuma mamaki kuke yadda ake samun kuɗi a halin yanzu. Kuma sanda ma muka yi wancan lokaci, saboda kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki, babu wanda bai mamaki ya ma aka yi ba. Ɗazu muka biyo ta kan gadar Sabon Gari, wani yake cewa da ni yanzu da ba a gadar nan ba da ya za a kan. Kuma wannan gadar kusan ƙananan gwamnoni sai kai 100 yana zuwa yana tafiya, in ya hango wannan gadar kace kai a yi tafiya irin wannan a kan wajen kilomita 2, ba wanda zai tari wannan gadar in ba gwamnatin tarayya ba. Kowa cewa zai gwamnatin tarayya ta zo. Amma kaga kamar wasa wasa aka zo, mun kusan gama ta muka tafi. Ka dubi Ƙofar Nasarawa da sauran gadoji wanda aka yi. Kuma yanzu ga shi ma na ga gwamnatin jihar Kano ta buga tanda na neman mutane wanda za su zo su yi mana gadoji sababbi a jihar Kano, wanda na san nan da ɗan lokaci kaɗan cikin yarda Allah za a ci gaba da wannan ayyuka a jihar Kano. Harkar ilimi, tsarin mu kenan dama a nan ma duk ana magana ma mu ba ma ƙirga wata gada ko sharar gari ko ruwan sha ko wutar lantarki da sauransu. Kai, wutar lantarki ma yanzu ko ɗazun na zaune gwamna ya kira manajin daraktan da yake kula da wannan gurin, ya ba shi lokaci ɗan ƙanƙane a haɗa shi da wutar tiga. Wutar tiga in ta zo, duk wani mai da ake sha da wani abu da ake ƙona, shiru kawai zaka ji, sai dai ka ga hasken. Ba ruwanka da wani kashe kuɗi. Yanzu diesel ya kai wani matsayi wanda yake sai kai mamaki ma an kaga wuta akan titi tana ci. To yanzu za a haɗa ta da wutar tiga, tana nan an zo kawai yanzu ana nan ma an shigar da ita Kwankwasiya, an shigar da ita Amana, ana ta yin abubuwa ne waɗanda suke mutane ba su ma sani ba. An shigar da ana aikinta kuma a can a Tamburawa wajen shigar da ruwa. Wannan abubuwa ne wanda ake yi, kuma sai dai abin da mutum ya sani. Amma cikin yarda Allah mun ɗebo gangarar samun nasara a cikin wannan mulki namu a jihar Kano.